Dalilin da ya sa ba ka iya gamsar da matarka. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka kuma barkamu da sake saduwa a cikin channel ɗin nan namu mai albarka. Sunana Fatima Jibrin, kamar kullum ni nake gabatar da shirye-shirye a cikin wannan channel namu. Yau ina tafe da wani al'amari ne mai girma da yakan addabi ma'aurata a zamanin nan na yanzu, wanda ƙalubale ne babba a cikin zamantakewan aure. Abu na farko shine za ka ga an yi aure wata ɗaya, wata biyu, kwana ɗaya, kwana biyu, sati ɗaya, sati biyu, a ce aure ya rabu. Most auren da yake mutuwa yana da dangantaka da rashin gamsuwa daga ɓangarori biyu na auren, saboda rashin samun gamsuwa a zamantakewan aure yana sa ku tsani juna, ku ga ita gara ma in idan mijin ne baya gamsuwa da matan, shi yana da daman da zai iya ƙara aure, amma idan mace ne bata gamsuwa da miji, kaga akwai matsala, zai sa ta tsane shi, ta abubuwa dai, ta canza hali, ta ji zaman ya ishe ta, menene amfanin zaman da sauransu. To wannan babban ƙalubalen ya sa na yi tunanin fito da wannan topic ɗin domin, ko in ce topic ko in ce darasi, domin ma'aurata su ƙaru su kuma gane menene matsalansu da yadda za su yi su magance wannan matsala. Abubuwan da yake haifar da wannan matsala na rashin gamsuwa shine, na farko dai za ka ga namiji ƙila yana tashi yanda ya kamata a ce yayin, amma kuma baya daɗewa. Duk da dai a likitance an san cewa duk wani normal saduwa baya wuce minti 5, akan samu fiye da haka, amma normally duk wanda yake yin minti 5 to lafiyan shi kalau, ba shi da wani buƙatan wani ƙari. Amma idan aka samu akasi kamar ƙasa da haka, minti 2, minti 3, wani ma minti 1, wani ma bai kaiwa haka, to kaga akwai matsala kenan. Farkon abin da yake haifar da wannan matsala shine matakin lafiyanka. Idan na ce matakin lafiyanka, ina nufin akwai mazan da zaka ga ba su da lafiya, ba wai ina nufin rashin lafiya na mazantaka ba, akwai wannan ɗin shi ma yakan haifar da haka, amma rashin lafiya na jiki. Wasu mazan suna fama da basir, akwai matsalan hawan jini, akwai matsalan ciwon siga, da matsalar rashin lafiya entirely yana haifar da wannan matsalan, saboda duk abin da za ka yi amfani da shi wurin gamsar da matarka ɓangare ne na jikinka. So duk wani ɓangare da yake jikinka idan ba shi da lafiya, dole ne za ka samu raguwa ta wannan ɓangaren. So akwai wannan rashin lafiya yana taka rawar gani ƙwarai sosai wurin rashin samun gamsuwa ga ita matar. Abu na biyu shine shekaru. Idan mutum shekarun shi sun ɗan ja, ba za ka yi tsammanin ko matanka ta yi tsammanin kun yi shekara 20 kuna tare, ta yi tsammanin a'a, yanda ta san ka a baya a lokacin da ta aure ka daren farko haka za ta ci gaba da samun ka ba. A'a, shekaru yana rage ƙarfin mazantakan mutum, saboda ƙarfin jikinka gabaki ɗaya, ba wannan ba ma, gabaki ɗaya ƙarfin jikinka yana raguwa. Ba za ka haɗa ɗan shekara 60, 70 da ɗan shekara 20, 30 ba. Dole ka gani wannan ma yana taka rawar gani ƙwarai a rashin a samun wannan matsalan. Abu na gaba shine dalili na uku, daidaituwan ƙwayar halittanka, wanda a likitance ana ce mishi hormonal imbalance.
To akwai aka samu matsala wanda akwai abubuwan da yake haifar da wannan rashin daidaituwan ƙwayar halitta. In hormone ɗinka bai kai ba ko ya yi ƙaranci sosai da zai haifar maka da wannan sha'awan da za ka samu ka yi waɗannan al'amura, to gaskiya akwai matsala sosai. Wannan nakan ba da shawara a tuntuɓi likitoci, dan su ne za su iya magance wannan abin, don ko su likitocin sai sun yi bincike sun gano menene ya haifar maka, wani abu ne kake ci ko wani abu ne kake yi wanda ya haifar da wannan matsala, kafin a san yadda za a yi a magance shi. Abu na huɗu shine yanayin buƙatar ka a lokacin. Akwai wanda matar za ta buƙace shi, shi a lokacin baya buƙata saboda wasu yanayi da shi kaɗai dai ya sani. Akwai ba ko da yaushe ba ne mutum yake jin sha'awa. To in aka yi forcing ɗinka, dole ba za a samu abin da ake so ba saboda abin kai baya zuciyanka. So mata ina ba su shawara, idan ka ga mace ta ga mijinta a cikin wannan hali, ko kuma in ka samu kanka a cikin irin wannan halin, ka fahimtar da ita yanda za ta gane, ita kuma da fatan za ta dinga fahimtan ka. Ya kamata a samu fahimtar juna a tsakanin ma'aurata dangane da wannan. Abu na biyar shine rashin kwanciyar hankali. Abu na biyar shine rashin kwanciyar hankali. Rashin kwanciyar hankali yana kawo wannan matsalan da kwata-kwata ma mutum zai ji baya sha'awa idan hankalin mutum ba a kwance ba. Shi wannan abun yana buƙatan hankali ya kwanta da sannan ya haɗu da kai kana son abun, kana sha'awan yin abun a wannan lokacin, kamar yadda na faɗa a baya, kafin a cimma wannan buri. So mata ya kamata mu dinga ƙoƙarin kwantar da mazajenmu da hankali idan har muna so mu cimma wannan burin. Abu na shida shine yanayin sha'awarka game da ita kanta matar. Zaka shigo gida, akwai lokacin da zaka shigo gida kana kallon matanka, zaka ji kana sha'awanta. Ita kuma ya kamata idan kin san kin shirya ma wannan dare, ya kamata ki yi duk abin da zaki ki gyara jikinki yanda in ya shigo, tun daga shigowar shi zai ji yana sha'awar ki, kin burge shi da sauransu. Idan fa har ba mutum baya sha'awar matan shi, ba yanda za a yi ka yi kwanciyar aure da matar da baka sha'awanta kuma ka gamsar da ita, ba zai taɓa yiwuwa ba. Da matan da mijin ya kamata mu san wannan. Ba zai yiwu a ce mutum baya sha'awar matan shi kuma ya je mata kuma ta gamsu. Baya yiwuwa hakan nan. Wannan aiki ne da yake buƙatan taimakekeniya tsakanin mata da miji. Dole ne ta playing role ɗinta a matsayinta na mata wurin motsa sha'awanka. Kai ma a matsayinka na miji dole ne ka sa abin a ranka, sannan ta taimaka maka da kwanciyar hankali, ba wai kullum tashin hankali, kullum masifa. Ta yaya za a yi ka yi sha'awar matanka har ka gamsar da ita?